Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin alhini da tashin hankali yake gaya min yadda suka ci amanar shi tare da kashe mishi mahaifi da ‘'yan uwan shi, kuma sun hana shi ko da tsinke ɗaya ne na masarautar, wai ya haramta mishi. Babban mutum ne fa, sai gashi yana kuka sosai, don haka na sauka akan cinyar shi na mishi alƙawarin zan dawo mishi da mulkin shi, idan ya kama har da kisa zan yi dan na cika mishi alƙawarin shi. Amma da sharaɗi, matuƙar na fahimci kun ci amana ta, to wallahi zan sare kanka na ajiye a wajen gari. Haba, babu wannan alƙawarin, babu cin amana. Ya gaya min tare da rawar jiki yana son jefa ni cikin tashin hankali. Kallon shi na yi tare da cewa, ka yi haƙuri. Na manta na gaya maka ina cikin kwanakin rashin mijina ne. Don Allah ka gafarce ni. Ta yaya kika yi aure da shekarun nan? Ai more rayuwarki za ki yi, ga ki da kyau. Sunkuyar da kai na yi sannan na ce mishi, ka yi haƙuri, ni ma na manta komai akan auren. Na san ina da dai miji kuma ya rasu, na haka ka gafarce ni. Gyaɗa kai ya yi sannan ya nuna min hanya na fita, bin ƙugun yayi da ido yana kallon yadda yake kaɗawa kamar ya ƙwace ya ɓoye shi. Murmushin jin daɗi ya yi test da suke kan shi yana mai shafa kan shi a hankali. Ko da na dawo ɗakin na samu tana ta barci, don haka na zauna ina nazarin abin da wancan mutumin ya gaya min. Ba wai dan in amshi maganar shi lokaci guda ba ne na aiki da shi. Sai kuma ne wani tunani, ai ba matsala ta bace. Kawai na share batun na shiga na gabana. Har kusan asuba na tashi na ibada yadda ya dace, sannan na kwanta ina nazarin yadda rayuwata take garawa, barci ya ɗauke ni. Samai, buɗaɗɗiyar wasiƙa. Ba zan muku sallama ba, sai dai zuwa yanzu kun yi kuskuren sauke Sultan Mehran, kuma za ku biya bashin da kuka ci. Kallon juna suka yi sannan kuma suka kalli Sultana. Ranki shi daɗe, wannan saƙon daga ina yake? Cikin wani irin mulki da yake bin jikin da ta kalle su sannan ta ce musu, ta ya zan sani bayan ku ne kuka fi ni sanin su waye maƙiyan masarautar nan? Ta faɗa hakan cikin rashin kulawa da abin da ya faru. Shiru suka yi sannan ta buɗe baki za ta yi magana. Aka ji ihun karkeji tare da fashewar dutsen da yake cikin tekun Samit, da gudu aka yi ta nufar cikin gidaje ana ɓuya. Kallon juna suka yi sannan suka ce, to me hakan yake nufi? Jini. Za a zubda jinin mutane, al'umma za su zubda ƙwalla kafin nan ya faru. Mu fara dakatar da shi domin wannan babu ƙarya a cikin shi, za mu iya rasa mutanenmu a filin yaƙi. In ji Miyar Umdatu Daula. Shiru suka yi sannan suka ce, ku nemo mana ƙwararru akan wannan harkar. Dakaru bakwai suka fita can sai ga su nan da wani tsoho, kallon shi suka yi sannan suka ce mishi, me ke faruwa? Watsa wani abu ya yi tare da kallon shi ya ci gaba da abin da yake har ya kusan ƙarewa sannan ya ce musu, kun yi kuskure babba. Ba za ku daina tashin hankali ba sai ranar da ya dawo mazaunin shi. A duk lokacin da aka tara taron namun daji ana neman zaki ya yi jawabi ko ya yi jagora ne. Babu yadda za a saka biri ya jagoranci namun daji. Idan shi yaƙi ne ita ce kansakalin idan shi mashin yaƙi ne ita ce kansakalin yaƙin shi. Idanun shi zaki ne, ita zakanya ce. Ku yi fatan ya dawo matsugunin shi. Ko da ya dawo bai zama dole su ci gaba da kasancewa ruwa biyu ba, amma tabbas za su iya zama abu ɗaya. Idan ya kasance zuciyarsu. Kai boka, ba tatsuniya muka tambaye ka ba. Halin da ƙasarmu take ciki muke son sani. Mai Rahil ya daka mishi tsawa, kwantar da hankalinka. Ƙasar kan nan amma babu kwanciyar hankali ne. Babu wanda ya isa dakatar da shi sai Allah. Ku yi addu'o'i har zubta jini ya yi yawa. Dalla ka mana shiru, ka cika mana kunne, sannan ka gaya mana ya za mu yi da wannan al'amarin, daga nan sai mu ga abin yi. Korar kare suka mishi tare da alƙawarin za su kashe shi idan ya kuma zuwa. Da haka suka shiga neman manyan malamai da bokaye, aka fara binciken su. Ana gaya musu abin da za su aikata. Ana haka har Allah ya kawo shi. Gaishe shi ya yi sannan ya ce musu, dakarun sama da al'ummar da suke fita za su mutu. Ina mai ba ku haƙuri, abin bai taɓa faruwa ba zai iya faruwa a wannan lokacin, kuma a wannan ƙarnin kuka zai yawaita. Tashin hankali da fargaba zai zame muku to tabarmarku. Ku dakatar da kuskuren baya, kar ku sake ƙasarku ta shiga halin ha'ula'i. Cikin sanyin jiki suke kallon bokan kafin Drakshan ya ce mishi, je ka, ba ma buƙatar ka, domin sanin jarumai take nema ba ragwaye ba.
Ka kwaso tsufanka za ka juye mana haukar a nan. Haka suka yi ta korar manyan malamai da bokayen da suke gayyatowa, ƙarshe suka nufi gurin ɗan ƙanƙanin mutum mutumin da Sultana Hoyam ta ajiye a cikin gidan shi. Ya gaya musu cewa yaƙin ba wata shiryayya ba ce, amma kuma za ku yi asarar dakarunku. Akwai dalilin da ya sa aka shirya yaƙin domin manufar wasunku, don haka ku gano mana munafikin bai da muhimmanci kamar ku. Ku gano yadda za ku dakatar da yaƙin, don ko ba sa cikin garin baki ɗaya ba, tabbas za su raunana sojojinku, kuma za su durƙusar da ku, za su muku kisan mummuke. Ku yi ƙoƙarin dakatar da yaƙin. Don haka yana gama koro musu jawabi aka fara shirin yaƙi. A hanyar Amihud na komawa gida ne aka saka mishi bugu aka kai wa Sultana Fazilatun Nisa. Kamar yadda yake watsar da kayan wankin haka suke watsar da shi, sannan suka cire mishi mayafin. Arba yayi da ‘yar shi, tsoron ganin ta ya saka shi ta baya yana zare idanu waje. Ni fa mahaifinki ne, kuma duk abin da nake saboda ke nake yi. Sabida kanka kake yi dai ko? Ina kuka kai min gudan jini na? A firgice yake kallon ta sannan ya ce mata, Fazilatun Nisa, ai mun manta wannan maganar. Sannan kika fito a halin yanzu kika ce mai ran ɗanki ne, kowar hauka za su miki. Dukan teburin gabanta ta yi tare da cewa babu wani shegen da zai min kowar hauka. Idan ba ku bani ɗana ba, wallahi billahi azim za ku ga balbalin bala'in da zai tunkaro Samir baki ɗaya. Ku bani ɗana domin shi ne kusar yaƙi na. Yadda ta yi maganar har gidan na amo ya sa Amir Hud ya kusantar da kanshi yana ba ta haƙuri. Za mu maida miki shi, amma maganar gaskiya gurin da yake akwai hatsari domin guri ne mai ɗauke da macizai da mugayen ƙananun ƙwari masu cutarwa. Don Allah, ce maka aka yi zuciyata ta cika da bukukuwan duniya ce? Ko ce maka aka yi ina da burin na zauna daga gefe guda ina kallon shi yana cikin damuwa? Ba ni da zaɓi kuma ba ni da buri. Shi kawai nake buƙata, idan ba zauna da shi ba duk wata sadaukarwa za ta biyo baya. Ba kun kai shi Darul Alharami ba ne? Sai aka ce maka zan iya barin shi ya zauna baya ga maraicin da ya taso cikin kaɗaici bai ishe ku ba, har sai kun nuna duniya cewa har sai na nuna duniya ce sama da shi. Yadda ta raga mishi tsawa da maɗaukakiyar murya sai da ya saka shi razana tare da ja da baya, sannan ta nuna mishi hanyar waje. Tabbas zan je gare shi, sai dai idan kun so dakatar da hakan. Ni kuma zan ba ku mamaki kamar yadda ka raba ni da iyayena. Ta faɗa tare da juya mishi baya, tana zub da ƙwalla. Yanzu ta fahimci dalilin da ya sa Uwaisul Ƙarni ya ce mata, ki gode wa Allah da Hud bai cutar da fahimtar ki ba, dan ya kashe mutane da yawa, don haka ke ce ya kasa kashewa, ya kawo ki nan ki zauna a matsayin matar sarki. Kuma kin yi nasarar zama matar sarkin, sai dai Abdulsamad babu soyayya a cikin tsarin shi. Ban sani ba ko za ki iya samun soyayyar shi. Ki yi haƙuri, na yi wa mahaifinki alƙawarin riƙe bayan shi. Don haka ina tare da ke, babu wanda ya isa ya cutar da ke face abin da Allah ya zana miki a cikin littafinki. Waye ya gaya miki cewa ke ba 'yar cikina ba ce? Ni na haife ki kuma. Mirkulefa Alhashim, Baƙuraishe daga yankin Makka, mahaifiyata Hajina daga Ɗaifa, gidan Amirai sun baka dukkan goyon bayansu har kama waye kai, amma daga baya ka tura har Makka aka kashe su, sannan ka saka aka sato ni. Duk da mahaifiyata ta fito daga cikin babban gida ne, hakan bai maka ba sai da ka amshe dukkan arzikin mahaifina. Ka fara kuka tun kafin kukan ya zo maka, don wallahi sai na tsaya akan ƙafata na saka ka gudun ceton ranka. Wani irin tsoro ne ya bayyana mishi, shekaru sama da 50 yau a dawo da magana. Tabbas dole ya kashe ta, domin kuwa tana sako wannan batun sunan shi hallakakke, domin hallaka shi za su yi har lahira. Ajiyar zuciya ya yi tare da ficewa daga gidan, amma sai ya ɗauki matakin da har abada ba za ta da shi ba. Ɗakinta ta shige tare da yin alwala ta yi sallah, sannan ta kira Uwaisul Ƙarni ta gaya mishi, yanzu za ki bar gidan nan insha Allah, domin za su turo a ƙona gidan. Yin hakan kuwa daidai yake da manta tarihinki, amma idan kina kusa da Mairan babu ƙwaron da ya isa cutar miki. Gyaɗa kai ta yi tare da sakawa a kwashe kayan ta kaf, sannan aka haɗa da na su Shaira da Narjis suka bar gidan. Ba su zame ko ina ba sai hanyar gidan Mairan, har suka isa ƙofar gidan yana sama can yana kallon su. Saukowa ya tare da fita bakin ƙofar shiga gidan, yana isa ya ji masu tsaron ƙofar suna cewa ba za ku shigo ba, ku koma sai gobe. Bar su mana. Da sauri ya juya tare da gaishe da Mairan sannan ya buɗe musu ƙofar shiga. Bayan sun shiga ne ya gaba abin shi, tsayawa suka yi suna kallon gidan a hankali. A ƙasan zuciyarta kuwa cewa take, Ikram, Allah ya albarkaci rayuwarki a duk inda kike. Yau kin dawo min da abin da na rasa. Yau ni ce Mehran ya ba wa izinin zama kusa da shi. Kai Sultan Aman Abdulsamad Mehran. Ga mahaifiyarka na. Kamar wanda ya ji abin da ta faɗa ya jiyo a hankali ya zuba musu ido, sannan ya tako a hankali har gabanta ya ce mata, "Ku zo ku shiga cikin gidan, akwai sanyi sosai a wajen nan." A hankali ta gaba yana bin ta a baya har suka shiga gidan. Ya nuna mata wani ƙofa, sannan ya kalli Darda ya ce, "Ka koma bakin ƙofar shiga gidan ka yi musu bayani." To Sultan Mehran. Ya haɗe hannun shi alamar ya ji, sannan ya juya tare da barin gidan. Sake kallon Shaira ya shi ma ya nuna mishi hanyar fita, babu musu ya juya abin shi. Sai kayan hannun Fazilatin Nisa ya amsa tare da wucewa. Suna bin bayan shi har ɗakin da ke kusa da na Malika. Ya nuna wa Narjis inda za ta zauna a ɗakin Malika. Ita kuma Sultana ya buɗe mata ɗakin. Ganin yadda ya kura ya sa shi kallonta, sannan ya juya ya rufe ƙofar tare da nufar sama. Tana bin shi a baya har zuwa ɗakin shi da yake kwana. Ya saka kayanta a ɗakin, sannan ya bar ɗakin tare da nufar ɗaya daga cikin ɗakin hutawar shi. Tunda ya shiga da ita, hawayen da take dannewa ya shigo mata. Ya shiga zubo mata. Kallon shi ta yadda yake tafiya a hankali kamar mahaifin shi. Tana tuna daren da ta gama al'adar da suna lissafin kwanakin ɗaukar ciki da Narjis. Sultana Fazilatul Nisa, idan har Allah ya amsa mana kika shiga cikin turakar Sultan a cikin wannan kwanakin da kika gama al'adarki, insha Allah ciki zaki samu. Don haka da izinin Ubangiji kin kusan ɗaukar ɗanki na kanki. To Allah ya sa, don bana son waccan yarinyar ta riga ni ɗaukar cikin Yarima a nan gidan. Dariya suka yi, sannan Narjis ta ce mata, ai masarautar nan ta ba wa mace ko namiji damar mulki, da haka ko mace ce muna buƙatar ta. A jiya zuciya ta sauke, sannan ta ce mata, haka ne, idan ma mace na samu alhamdulillah zan iya riƙe abuna har ta zama shugabar wannan daular. Dariya suka saka tare da ƙawata komai yadda mafarkinsu zai tabbata. Bayan sun mata iso da Sultan ta shiga har turakar shi, a wannan kwanakin ya hana ta fita. Sai da ta yi sati, saboda tun tana al'adar take gyara jikinta. Har sai da ta yi shar da ita sannan ta gama. To wani irin daɗi ta mishi. Don haka ya manta da wata hoyam sai da suka barje amarcin su, sannan ta fito tare da bawa sauran ƙwarƙwarorin shi damar su ƙarasa abin da ta bar musu. Sam ta manta da batun cikinta da take ta burin samu tun da ya shiga ya yi ta ciyar da ita soyayyar shi. Sai ta ji iya hakan ma ya ishe ta, hakan ma ya wadatar da ita, ba sai ta nemi wani abu daga gare shi ba. Ya nuna mata har duniya ta tashi yana jin ta yana kuma ƙaunar ta. Da haka a duk lokacin da za ta kasance da shi kamar za ta zautar da shi take. A hankali komai yake tafiya har ta samu wata 2. A nan ne bata ga hailarta ba, shine ta saka aka kira mai magani. A sirrantance aka duba ta. Ganin ciki ne ta tashi da ƙwarin gwiwar da ta gaya wa mahaifinta, a nan kuma aka samu matsala. Domin ya yi murnar cikin, amma kuma bayan nan tana barin gurin komai ya sauya, ƙaddara mara daɗi suka sauya a rayuwarta. A jiya zuciya ta sauke tare da kallon ƙofar. Alwala ta yi, sannan ta yi sallah raka'a biyu, sannan ta kwanta a gurin. Can dare ya leƙo nan ya ganta kwance a ƙasa. A hankali ya shigo tare da jan bargo ya lulluɓe ta, yana mai jin santa a ran shi da tausayinta. Yana fita ya nufi wata kujera ya zauna tare da kallon ƙofar tagar ɗakin yadda farin wata ya haska ko'ina. Ni ban zo nan don ƙarasa rayuwata ba. Dalilin ƙaddara ta ta kawo ni rayuwarka, don Allah Sultan ka yi min izini na bar gurin nan. Shi wancan shine mafarkina. Shine mafarina Ikram, ni ba zan hana ki tafiya da shi ba, sai dai na miki alƙawarin duk wanda ya kuskure ya ce zai raɓe ki, wallahi sunan shi gawa. Dafe goshinsa ya cikin tashin hankali, to waye ya tsaya a ƙarƙashin magana ta da na yi? Tabbas akwai wanda ya san na yi wannan furucin, shi ya ƙarasa aikin da na fara. Lumshe idanun shi tare da tuno abubuwa masu yawa a kanta. Yarinyar ta zuba mishi guba a zuciyar shi. Da ta san yadda ta illata mishi zuciyar shi, da har abada ba za ta nisanta kanta da shi ba. Da ta san yadda ya kashe rayuwar shi, da ba ta bi wani namijin ba. Ya yi imani da Allah, ciwon da ta bar shi da ita shine ajalin shi. Ikram zanen ƙaddarar shi ce. Ita bai san yadda zai nuna wa duniya halin da ta jefa shi ba, amma baya jin ko yaƙi ne za ta iya cinye shi kamar yadda ta mishi. Babu yaƙin da yake illata lafiyar ɗan adam sama da irin yaƙin da Ikram ta bar zuciyar shi da ruhin shi suke fafatawa. Ta kashe mishi rayuwa tun daga lokacin da ta shigo gare shi, ta mishi illa bata sani ba. Wannan yarinyar duk duniya babu mayaƙin da ya nasarar Huda sulken yaƙin shi sai Ikram. Ta huda mishi ƙirji da halayyarta, ta tafi ta bar shi da ita. Ta fasa mishi zuciyar shi da ɗabi'arta, ta tafi ta bar shi. Duk masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.